Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. A wancan bidiyo da na gabatar wanda na yi akan Pi, har nake cewa zai wuya shiri na na gaba ba na yi shi ne a ainihin motata da na launching na Pi ba. To na ji wani ya fara subhanallahi, ba kai dai ka launch ba ne? A'a, wani muhimmin al'amari ne ya sa muka shirya wannan shiri na yau domin mu ƙara fa'idantar da mutane, mu ƙara jawo hankalin mutane dangane da wannan batu na Pi, cewa ba fa ainihin wasa ba ne, da gaske ne. Domin ma akwai wata waƙa da Suleiman Mai ya shirya mana, Pi ta mamaye duniya, za ku ji ta nan ba da jimawa ba. Yau ina tare da babban bako ne da ya tattaki tun daga wata jiha ya zo nan jihar Kaduna, ba domin komi ba saboda ya faranta ma mutane rai, musamman ma mabiya matasa, domin a duniyar Pi a Afirka, kuma a Najeriya, a arewacin Najeriya, kusan kashi 80 ko kuma in ce 95 matasa ne. Wannan shi ya yi sha'awa ya zo Salinga TV domin mu tattauna tare da shi. Ana jin muryarsa a gurare daban-daban, amma sai dai mutum zai ta imagine, to yaya fuskan wannan bawan Allah yake da makamantansu. Ba zan ci in cinye ni kaɗai ba, zan so ya gabatar da kanshi da kuma daga inda ya taso da kuma dalilin da ya sa ya shigo Salinga TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka shigo lafiya?
Na shigo lafiya, alhamdulillah.
Yaya hanya?
Hanya lafiya kalau, alhamdulillah.
To za mu so ka gabatar da kanka da kuma garin da ka taho da kuma dalilin shigowanka Salinga TV.
Alhamdulillah hamdan hamda wa ashkuruhu shukran shukra. Ina gode wa Allah maɗaukakin sarki da na tsinci kaina a wannan jiha mai albarka, jihar ta Kaduna. Sunana Abubakar Yakubu Kabir, wanda aka fi sani da Ɗan Gayan Pi Network, kuma kusan mu ne jagorori a gidan Pi Network Arewa Group haɗin gwiwar Kaduna da kuma Kano. Sannan muna daga cikin members na gidan Pi Pro Arewa. Muna tare da su Dr. Sani da su Anas Aliyu Ɗantarau da sauran manya-manya wanda suke ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya ta Pi Network. Na taso daga jihar Kano, gari na na Gaya, na zo wannan gari na Kaduna. Duk wanda kuke gani a kewaye da ni, babu wanda ya san ni na san shi, amma alhamdulillahi an karɓe ni hannu biyu, kuma da za ka gan mu da za ka ɗauka family ne. So wannan dama na taɓa yin voice akan wannan cewa.